Wannan hanya za ka kai da 19, shine muwafaka. Badal kuma ya kasance ka kai ga Sheikh abun ga malamin malamin Muslim da adadi wanda yake aqal, mun gane ko? Musawat kuma ya kasance isnadin shi wannan mai riwaya ya daidai da wajen ta ɓangaren adadi, ya daidai da isnadin wani mu'allifin. Musafa kuma ya kasance a'a bai daidai da shi ba, amma ya daidai da ɗalibin shi. Kenan adadi guda ne tsakaninsu da isnadin mu'allifin, shine musawat. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man sara ala nahjihim واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. يأتي رحمه الله يأتي النوع الثلاثون، نوعنا 30، معرفة المشهور، سنن نوع حديثي وندا أكي كرا المشهور. نن بياني ne akan anwana ulumul hadith wanda suka shahi yawan wannan adadin asanid. Mun gane ko? Yawan adadin da hadisin ya zo zuwa gare mu. Kamar yadda can Ibn Hajar mun gani a wannan, shi yasa muka ce tariqa Ibn Hajar tariqa ce mubtakara, tariqa ce wadda hanya ce wadda shi ya abun ga shi ya fara ta, hanya ce wadda take kusantar ma da abubuwan fiye da hanya wanda suka gabace shi. Na yanzu kaga wannan Ibn Kathir rahmatullah alaihi ya yi zancen mashhur, bayan haka ya zo ya yi zancen gharib da aziz, bai sanya wata alaƙa tsakaninsu ba. Ibn Hajar me ya ce abun hadisi ko labari, ya ce in ma ya kasance yana da hanyoyi da yawa ko kuma yana da hanyoyi wanda suke takaitattu, in ma a taƙaice su a cikin hanya uku ko hanya biyu ko hanya guda. Kenan nan duka ya haɗe maka dukkan anwaƙin da za ka iya samu. Shi yasa hanyar shi ta fi sauƙi wajen fahimta. Nan yana Ibn Kathir rahmatullahi alaihi yana bayani ne kan mashhur. Yace wa shuhratu amrun nisbi, ya ce shuhra hadisi ya shahara, ya ce al'amari ne wanda yake nisbi, kamar ya danganci ko fanni ko wani abu daban na shi wanda yake bayani, wanda hadisin ya shahara a wajen shi. Yace faqad yashtahiru inda ahli hadisi, ce tana yi wa hadisin ya kasance abin ya shahara wajen malaman hadisi, au ya tawatar ko kuma ya kasance mutawatir. Wanne ne hadisi mutawatir? Shine hadisin da
Jama'a suka rawaito shi.
wanda jama'a suka ruwaito shi.
Kuma ba a iya samu a ce duk jama'a ɗin nan.
Jama'ar da ta kai adadin da baya yiwa wannan adadin ya haɗu akan ƙarya. Kamar yanzu misali abin ga in muka ɗauka misali,
إنما الأعمال.
kamar yanzu ko a ɗauka a haka cikin rayuwar mu ta yau da kullum. Amurka nan cikin mu tana yawa inda ko wanda suka je ba su yi ba biyu ko uku ko inda kwai, tana yawa kuma kowa bai je ba. Shin yana abin ga muna shakku da cewa akwai ƙasai wadda ake kira Amurka? Ban ma shakku. Saboda me yasa? Saboda ya zo mu ta hanya mutawatir. Hanyoyi ne suna da yawa wanda baya yiwa duka mutanen nan a ce sun haɗu sun yi ƙarya. Shi yasa in ka ce ma za ka yi bincike a cikin game da mutawatir, sai a ce to tana mutum yana da taɓin hankali. Yanzu mutum ya ce bincika zai Amurka nan da ake haɗi tana wa mutane abin haɗi ne suke. Kenan kaga wannan hankalin shi yana da wani abu. To wannan shine mutawatir. Shi yasa ya ce ma rawahu jam'un ghafir, abin da jama'a da yawa suka ruwaito shi an jam'in ghafir tuhilu al'adatu tawatuhum ala al-kadhib, wanda a al'ada baya yiwa wannan adadin ya haɗu akan ƙarya. Amma da sharaɗin ya kunu mustanadu khabarihim alhis, ya kasance labarin da suka ba da labari ne wanda ake riskar shi da ɗayan abubuwa guda biyar wanda da su ake riska abubuwa.
Ko gani, ko ji, ko gani, ko ɗanɗano, ko taɓawa, ko menene, ko kuma shaƙa. Wannan abubuwan guda biyar. Amma idan ya kasance abu ne wanda suka dangana shi zuwa ga hankali, da hankali ne ake riska shi, tana wa mutum miliyan guda su yi kuskure a cikin shi, baya ba da ilimi. Kamar yanzu an muka ɗauka wanda suke bautawa wannan, wanda suke bautawa wannan, me ake cewa, saniya, malayin ne.
Na'am.
Amma wannan baya, saboda abu ne wanda yake ya shafi hankali, hankalinsu da ya lalace sai suka tattaro akan wannan. Wannan baya gwada cewa abin ba kuskure ba ne ba. Mun gane ko? Amma idan mutane adadi mai yawa suka ce sun ji wane ya ce, ko sun gani a guri kaza an yi kaza, ko kuma sun ji iska kaza, ko kuma sun taba sun ji a wannan, me yake da suna, kaushin abu kaza, wannan shi ake kira da mutawatir.
Mm. Mm. Mm.
Mun gane ko?
Na'am.
Yace faqad yashtahir inda ahli alhadith, ya ce tana yawa ya zama hadisi ne abun ga mashhuri wajen malaman hadisi, au ya tawatar, ko kasance mutawatir, ma laisa inda ghairihim bil kulliya, wanda a wajen wasu malaman hadisi ba haka nan ne ba. Nan kaga mashhur inda wannan, me yake da suna, Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya yake mana bayani akai, ba shine mashhur wanda yake a wajen malaman, wanda malamai suka yi istilahi akan shi ba.
Mm.
Nan yana magana ne akan shuhura, shahara ta hadisi, shahara wadda take ta lugha.
Mm. Mm.
Mun gane ko?
Na'am.
Idan aka ce mashhur a wajen malaman mustala, shine hadisin da ya zo ta hanya uku, yana da isnadi uku ko sama da uku, amma bai kai matsayin mutawatir ba.
Mm. Na'am.
Mun gane ko?
Na'am.
Amma nan tana yi wa wajen is abun me yake da suna, wannan lugawiyan hadisi ya kasance mashhur, ya shahara a wajen mutane kaza, kamar hadisin abghadul halal ila Allah at-talaq.
Mm.
Wannan hadisi ne mashhuri wajen malaman wannan fiqhu, bi gaddin nazar an yana da inganci ko ba da inganci.
Na'am. Mm.
Wajen misali hadisin da ya shahara wajen malaman nahwu, neman rajul Suhaib, law lam yuhibbu Allah lam ya'sihi, lam ya'sihi. Wannan hadisi ne mashhur wajen malaman lugha ko nahwu. Yace thumma qad yakunu al-mashhur mutawatiran, tana yawa ya kasance mutawatiri ne, au mustafidan, ko mustafid wanda yake yawa su.
Mm. Mm.
Wa hadha ma zada naqlatuhu an thalatha, shine wanda suka ruwaito shi suke sama da mutum uku.
Na'am.
Kenan kaga nan shi abun ga wanda yake mashhur istila ya ambace shi da mustafid.
Mm.
Mustafid shi yasa kamar can muka tuna Ibnu Hajar ya ce wa huwa al-mustafid ala ra'ayi, bayan yayi zancen mashhur a bisa ra'ayin wani malamai, wasu malamai mustafid shine mashhur.
Mm. Na'am. Mm.
Wasu kuma suna bambanta tsakanin mashhur da mustafid, suka ce mustafid shine wanda wannan, me yake suna, wanda mastawa fihi tarafa, wanda hadisin a kowane mataki adadi guda ne.
Mm.
Kamar in isnadin nan tabaka ta sahabbai mutum uku suka rawaito shi, nan tabi'in mutum uku, haka ita haka zuwa ƙarshe, wanda adadin ya zamanto guda shine mustafid.
Mm.
Yace wa anil qadi al-Mawardi anna al-mustafid aqwa min al-mutawatir. Mawardi ya ce an nakalto daga gare shi cewa mustafid ya mahi mutawatir ƙarhi. Yace wa hadha istilahun minhu, ya ce wannan istilahi ne nashi, ba istilahin malaman hadisi ba ne ba.
Mm.
Saboda wannan yana da muhimmanci mutum ya san istilahat wanda suke khasa na wasu malamai. Akwai istilah wanda yake am, akwai wanda yake khas.
Mm. Na'am.
Mun gane ko?
Mm.
Kamar yanzu misali wannan Albagawi a cikin abun ga cikin Masabih Sunna, in ya ce wannan hadisi ne sahihi, ya ce hadisi hasan, yana da istilahin shi khas, wanda bai sani ba sai ya ɗauka sahihi da hasan wanda muka sani.
Shi ko in ya ce sahihi a cikin wannan littafin nashi, yana nihin hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wanda ashabu sunan suka ruwaito, hasan yake kiransu, baya kiransu da sahih. Kenan baka san istilahin shi ba, sai ka fada cikin kuskure.
Mm.
Yanzu muka ɗauka wajen malamai, idan aka ce wannan hadisin, wannan rawin aka ce laisa bi shay,
Mm.
laisa bi shay, kenan wannan wajen malamai, galibin malamai, wannan rawin yana da rauni sosai, wanda hadisin shi ba da wani amfani. Amma Ibnu Ma'in in ya ce laisa bi shay, shi ba haka yake nihi ba, ba dole ba ne ba ya nihaci haka.
No.
Yana cewa rawi laisa bi shay, yana nihin cewa hadisin shi kaɗan ne.
No.
Shi yasa an gama sai ka ce sai ka ji ya ce laisa bi shay, thiqatun laisa bi shay.
Mm.
Gashi thiqa ne kuma laisa bi shay.
No.
Laisa bi shay ma'ana riwaya shi ba ta da. In baka san mustalaqin shi ba, sai ka ce yana tanaqud, yana tubka, yana warwara. Shi ya sanya sanin mustalahat na malamai yana da muhimmanci. Yace wa qad yakunu al-mashhur sahihan, tana yiwa ya kasance sahihi ne, ka hadith in al'amalu bin niyat, tamka hadisin al'amalu bin niyat. Kaga nan misalin da ya ba da misali ne ba na mashhur wanda yake istilahi ba, saboda wannan misali ne na hadisi garibi wanda yake da hanya guda ɗaya.
No. Mm.
Nan me ya sanya ya kawo shi a cikin misali na abun mashhur? Saboda hadisi ne mashhur wajen kowa, kusan kowane musulmi ya san hadisin innamal a'malu binniyat, kenan mashhur ne wajen kwanan, yana nihin shuhura lugawiyya. Lugawiyya shi ya sanya in ka ɗauka littattafan da aka rubuta akan mashhur, duka suna tahiya ne akan baban abun ga shuhura ta lugha, kama al-maqasid al-hasana fi mashtahara ala al-alsinati min wannan na wannan Sakhawi, kashf al-khafa wa muzil al-ilbas na Ujluni, dukan su wannan suna magana ne akan hadithi wanda yake mashhur ishtihar lugawi, ba ishtihar wanda yake abun ga istilahi ba. Yace wa hasanan, tana yawa kuma ya kasance hasan. Yace wa qad yashtahiru bainan nas, tana yawa hadisin ya kasance ya shahara tsakanin mutane, la asla laha. Qad yashtahir bainan nas ahadith la asla laha, hadisai wanda ba su da asali. Idan aka ce hadisi ba da asali, hadisi ne wanda baya ma da sanadi wanda ake la'akari da shi.
Mm.
Aw hiya mawdu'a bil kulliya, ko kuma ya kasance ma asali hadisi ne wanda yake na ƙarya, amma ya shahara tsakanin mutane. Kamar wani hadisi misali wanda yake hadisin ƙarya ne amma ya shahara tsakanin mutane. Talabul ilm, itlubul ilma walau bisin, kusan kowa ya san shi, hadisi ne shi ko na ƙarya, wani da'ifi ne. Ka ashabi kan nujum bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum. Fada.
Wancan na in ta'rifuni qabla an ta'rifuni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'rifuni.
Eh, duka wannan kaga duka mashhur ne, duk da ke shi ma'anar shi sahihi ne. Wancan abun ga me yake da suna wannan ba Bukhari yana da babal ilm qabla al-qawli wal amal. Wannan ayat da ya kawo fa'lam annahu la ilaha illallah, akan ma'ana wannan hadisin yake.
فاعلم أنه لا إله إلا الله.
Yace wa hadha kathirun jiddan, wannan yana da abu ne wanda yake mai yawa ƙwarai. Wa man nazara fi kitab al-mawdu'at, duk wanda ya diba littafin al-mawdu'at li Abi al-Faraj, na wannan baban al-Faraj Ibn al-Jawzi, Arafa dhalika, ya san wannan hadisai da yawa wanda suka shahara wanda suna cikin wannan littafin.
No. No.
Wa qad ruwiya an al-imam Ahmad, arwayto daga Imam Ahmad, annahu qala arba'atu ahadith taduru bayna an-nas fi al-aswaq la asla laha. Yace hadisai guda huɗu wanda suna jujjuya tsakanin mutane, ma'ana mutane suna yawan ambatansu hatta a cikin kasuwanni, su ko duka ba su da asali.
Mm. Mm.
Yace man basharani bi khuruji adhara bashartuhu bil janna. Wannan hadisin na farko. Wa man adha dhimmiyan fa ana khasmuhu yawm al-qiyamah.
Mm.
Wa nahrukum yawma sawmikum.
Mm.
Wannan kaga ko nan wajen mu sananne ne.
Mm.
Ranar idinka, ranar sallarka, ranar layyarka. Ha hujja suke kawa wajen ganin wata da shi. Walisa'il haqqun wa in ja'a ala faras. Wannan duka hadisai ne wanda ba su da asali, wanda suke sun shahara kamar yadda Imam Ahmad rahmatullahi alaihi ya faɗa.
Na'am.
Akwai tambaya game da
Ana nuna kama ba ma sai wanda ya ƙirƙiro su ne kawai.
idan aka ce baya da asali, malamai galibi hadisin da baya da sanadi ma shi suke kira da baya da asali. Wani gamin suna cewa la asla lahu, suna nihin baya da wani asali, baya da wani sanadi wanda har za a yi dogaro a kan shi.
Mm.
Kamar yadda al-Iraqi rahmatullahi alaihi yake cewa wani lokaci ya ce ya zo, ya ce wajen wasu malamai na ajamawa, ya ce suna wannan muzakarar hadisi, sai ya kawo wani hadisi, sai Iraqi ya ce ba musamman wannan hadisin asali ba.
Mm.
Ya ce ɗaya daga cikin malaman ajamawa nan sai ya ce su suna da asalin hadisi. Ya ce to ya kawo asali, ya ce sai ya kawo musu asali daga kitabul mawdu'at na Ibn al-Jawzi.
Subhanallah. Mm.
Ya ce abin mamaki, ya ce ba wai abin, ya ce shi malamin bai san mawdu'in mawdu'at ba.
Na'am.
Shine abin mamaki.
Mm. Na'am.
Kenan kaga ko da hadisin yana da asali, yana da sanadi, in sanadin na ƙarya ne, malamai suna wani gama suna itlaqin cewa hadisin baya da asali,
Mm. Na'am.
ko sanadin ba abin ga akwai kuskure cikin shi, afwan, an yi kuskure cikin shi.
Mm. Na'am.
Aha. Akwai
Aka ce hadisi wanda bai da asali da hadisi wanda aka kirkiro, har yanzu dai akwai bambanci tsakanin su.
Da dukansu abu guda ne, duka da ƙarshe ma'anarsu guda ne.
Duk wasu abu guda ne.
Shi yasa wani hadisi wanda yake mawdu'i sai su ce la asla lahu, kawai su shiga abun ga. Akwai saboda sanadin da ke cikin shi akwai makaryaci, kenan la asla lahu, ba da asali wanda yake za a iya dogaro a kan shi.
Ana sai
Yana daga cikin ibarat wanda malamai suke bayanin ƙarya hadisi, ce la asla lahu.
istilahat ce na malamai akwai inda za a iya samun su ko kuma.
Akwai wanda hada abun ga mustalahat alhadith.
Mm.
Kenan mu ɗau lokacin yana ga yanzu. Nawa ne? Minti nawa yasa?
Sha.
13. Kenan muna iya ɗaukar wannan hadisi na gaba. Nan babu hurmat Makka ne ko? Mun ɗau babul fidya.